Da Allah Ayuba ka aje a bani. Mu da me za mu ji ne da wannan bala'i da muke ciki ko kuma da haukar da kuke mana.
Ba ya ka gargara ta ba bai.
Da baki ɗaya banda dogayen bena a birnin gaba ɗaya ba komai.
Ɗaya,
Na. To sai ki cinye. Ni ma ita nake.
Bene kafa biyar.
Alhaji. Barka da Alhaji. Alhaji. Alhaji na gajiya. Ya gida. Wani abu.
Ke bin koi?
Mun zo ne ka taimaka mana da jari.
Alhaji daga tudun Wuzurci muke, ƙauyen Wuzurci.
Tudun mene ne?
Ƙauyen Wuzurci.
Tudun budurci?
Wuzurci. Muka ji labarin an ce a birni ana ba da kuɗi.
Ba ka ji ne sosai.
Shine muka shigo birni domin mu samu kuɗi, jari muke nema. Nan duk matanmu ne, wannan mata ta ce, wannan matan wannan ce, abokina ne.
Ku barawi ne?
A'a, baka ji abin da ya ce ba?
Aha, mene ne?
A'a, ba maganar sata ba ce. Wannan abokina ne, ka ga matar shi ko?
Ah, ah, ah.
Wannan kuma matata ce. Mun baro iyayenmu karkata kaf. Mun zo binni daga ƙauye.
Ya, Allah sarki, Allah sarki.
Muna so a taimaka mana da abin da za mu ci. Mu sha, ba mu da komai da kaga ganin mu nan.
A ba mu kuɗi kuma.
Yawwa, a ba mu kuɗi.
Kuma aukaci mutumin ku ba Hausa ne ko kun baro iyayenku, kun ki yin noma, ko kun ɓoye abin da kun noma, kun ko matanku kun zo birni, ko kun zo birni ku bara ana kuna zube mutuncin kanku da ranku da lafiyanku.
Sannu doya. Eh, doya. Allah zai taimake mu.
Gwara ma kai gwara ma kai za a iya taimako.
Kar ka taimake mu.
Ka duba jikinka, kara kai za a ce kai kama da dan fulani don kamar da yunwa jikinka.
Kai kuma awon rikiya ba.
Amma kai ka dubi kama na furke ke da kai, ya haka da hannunka, ya haka da hannunka.
In ba za ka ba mu ba, ka ce ba za ka ba mu ba, ba zan yi ba.
Haka ana bara a garinku.
Haka ake yi. To zuwa muka ka tsine mana?
To, wai dakata.
Kai a yanzu haka ne abin da kuna kun
A'a,
Ka ba mu jari.
debo matan ku kun zo cikin birni kun zo bara.
Ka ba mu jari, in ba za ka ba mu ba kawai ka ce ba za ka ba mu
ina zuwa. Za ka taimaka mana?
Mu ba za mu taimake ku
dama ƴan birni
To mun baro ka taimake mu, Allah zai taimake mu.
ba za mu taimake ku
Allah zai taimake mu.
ƴan baƙin ciki ne kuma.
ba za mu taimake ku ku ba nan gurin zai
Allah zai taimake mu.
Ina zuwa.
je ba nan gurin.
Alhaji, ka yi
Ƴan birni dama ƴan baƙin
Kai ba za ku tafi ba, kai ba za ku tafi, kai ba to ko ubanka ne diya ka ce.
haƙuri don Allah, don Allah, a'a. Mun baro iyayenmu mun zo mun same ka mun ce ka taimaka mana.
Haka an kore ku a garin.
Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa kuma ne ya ɗauko wani abu ba ka sani ba wallahi. Na ɗauko wani abu da
Haka Hausa kawai ci kenan kawai ci, aka uban ku diya ka ce koya maku.
ku je ko an kuɗa
Haka ne an koyi, shi yasa mu baki ba ma bara.
Dan wahala.
Shi ya ji ga kunan wararru, ga kunan wararru.
Dan wahala ne, dan wahala ne, dan wahala. Gaskiya birnin nan gaba ki ɗaya bala'i ne wallahi zuwa birnin nan. Abin da za ka sa a bakin salatin kai ga gare ka. Dabba ba ta san me za ta ci ba, kare fa naman mutane yake ci.
Mu mutane?
Eh?
Naman mutane yake ci.
Wara?
Kare idan ya ci naman mutane ya ɗan yi shekaru sai ka ga koma kamar giwa. A kamar saniya.
Shi sa
In ya ƙara shekaru sai ka ga koma kamar giwa. To ka san zai iya ci naman mutum ko?
shi yasa an ga mutane ta haushi wan wan kamar zai cinye mutane.
Eh? Gaba ɗaya ya ci a birnin nan na rantsu da Allah.
Kai.
Ni na san ma haka wannan yake ma ni da ban biyo ku ba gaba ɗaya ne.
Kuma ba za mu koma ba tun da muka zo birnin nan sai mun samu kuɗi za mu koma.
In dai abin da ya faru
Na gida?
Na?
kai ka ja mana.
Kai ka ja mana.
Ba za mu koma ba.
Ba za mu koma ba sai mun samu kuɗi, wallahi wahalar nan da muka ci wallahi ba zan koma ba.
Mun san inda muka samu ma.
Yanzu bai mafita.
Mafita? Ni ta tunani daga nan har zuwa gobe ko jibi.
Kai.
Na gida?
Allah Ayuba.
Ina gaban iyayena ka jawo ni, ni zan koma.
Muka jawo juna dai. Ka kana da kunyar da zaka ce min na jawo ka?
Ni dama haka birnin nan yake.
Kai me yasa ka fiye masifa ne wai?
Ni
Cewa kai jawo ka ne.
Da abin da ke damun mu amma kuma masifa masifa.
wallahi da ban zo.
Ya zaka ce na jawo ka Ayuba?
To ni yanzu ya za mu yi, na za mu zauna ne.
Allah ne ya san inda za mu zauna.
Ka dan yawo.
Allah ne ya san inda za mu zauna.
Mu ba wata shawara da za mu yi?
To shawara ta kan kana da ita ne?
Kai bi bara mana, za mu samu abin da za mu ci.
Bara.
Mu je eh bara za mu.
Bara kuma?
To bara sana'a ce?
Kai ai ga wuri mun samu ba. Zo yawwa. Wai ba wuri mun samu. Ka san abin da za mu yi? A'a, mu bar su a nan. Mu fita mu je mu nemo musu abinci.
To da me za a nemo abinci ko kobo ban da shi ko sisi ka sani?
Kai masifaffe ne.
Kana ji, ni na san yadda za a nemo abinci.
Ni fa mai gida na gaji. Tun ɗazu wallahi yunwa nake ji, tun sabon ba abin da muka tun karin kumallo.
Samo cokali. Ina ga miki ban da ko sisi shine zaki riƙa ga min yunwa ke ji. Ɗauko cokali.
Ni na san yadda za a yi a samu abinci. Riƙe, riƙe mun.
Matarka ce? Matarka ce zaka buka bata ajiya? Ka ba matarka mana.
Ni duk ba wannan ba, wallahi yunwa nake ji. Ku tafi ku je ku samu abinci.
Riƙe mun, zargi na kake yi ko? Riƙe mun.
Wani ba kya ji ko?
Mu je, mu je.
Duk a gajiye muke ba inda muka sani.
Kai, wai matarka ce wannan?
Mu je, mu je, mu je.
Tsohuwa ka ce? Na ce maka ka daina ka riƙa zuwa wajen matarka.
Mu je dai.
Na gaya ma.
Mu je dai mu
Wallahi masifa ce a cikin garin birni ne. Ni wallahi duk na gaji. Kawai ku zo ku mai da ni ƙauyen mu wallahi.
Kuka komar da ni ne gida kawai ne.
Wallahi na gaji. Ba mai taimakon mu.
Tunda muka zo ba abin da muka sa a bakin mu.
Ina fa ƙugi yake.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. A cikin ciki. Eh, a kai mu
Na yi babban bako. Kana lafiya?
Mun gode, alhamdulillah.
Ya gida?
Ya lafiya.
Ai kamata ya musu cikin gida.
A shiga daga ciki.
Eh, to ai ba ta.
Ni zai na ma ga bishiya can ma mu zo mu je da ɗan mu zauna.
Ni kaɗai ne fa a gida.
Mata nan?
Ba ta nan ma.
A to mata shi kenan. To abin ya zo daidai daidai kenan.
Dole sai na ƙara
Ido dai ɗaya ne kashe. A ko da ni. Ina lafiya.
Lafiya.
Lafiya. Wato magana ce.
Na'am.
Ta cikin gidanka. Kada ka ce na shiga maka gona fa ba shi.
Haka.
Yawwa. Dalili? Wato iyalinka. Iyalinka ta ga ta ɗauki wani sabon salo. Ko da saninka. Ko babu saninka. Sabon salon ku shine. Abu take yi bara bara, roƙo roƙo, tumasanci tumasanci.
Ta iyalin na.
Ita iyalin naka.
Yanzu dama dai kana nufin da yanzu irin inda motoci da suka haɗu suna kurmi tsawa cikin wannan gurin.
Tun da wuri a tafi hanci. Kuma a gaskiya duk garin nan ta mahaukaci ba wanda zai zo ya gaya ma gaskiya wanda ya fice ni aminin ka. Mutane da yawa suna so su gaya maka. To amma suna gudun sababinka.
Na yi sanyi.
Sababinka suke gudu. Kaka zo su zo su gaya ma magana ta gaskiya ba za mun zai ja baya ba. To ni a matsayina na amininka.
Iyalin na?
Yau wani zo ta kanas. Shaida maka da mun ka san ga iyalinka ba abin suke ciki. Kuma yadda aka san ka a garin nan lungu-lungu, maciya-maciya, rariya-rariya, masallatai iri-iri ana haɗa sahu da kai a garin nan. To haka ma matarka ma fa aka santa.
Kuma ita iyalin na?
A abin kuma karatu ne in faɗa ka faɗa. Ai ta iyalin naka duk garin nan an santa. Saboda haka kwanakin baya ma na ganta a masallaci, irin masallacin nan wanda ba a rufa ba. An yi da sallah ta take roƙo. Mai taro min sisi aka tara mata. Yau to ne zo idan ka sani ka daɗa sani. In kuma baka sani ba to tafi hanci. Ina san gidanka dai ana jin magana ka. Kai fi ɗaya ne, kai magana ɗaya ce. Saboda haka kar ka ce ko na kawo rahoton matarka ne.
Ina ta mun da wannan zance ai an yi sanyi yanzu ba wannan. Ai dai wanda zo ga maka gaskiya akan ka gyara kayanka ai ba makiyinka ba ne, ba makiyinka ba ne. To amma ita zo yana ka san abin da yasa saboda alƙawari ne aka ɗauka na uba. Eh, shi yasa nake raga mata. Amma ba ko na san yadda zan yi. Kace ka tana bara bara.
Ah, habba habba, ido na bani, ido na na ganta. Sai ni ne maza umma ne kan mata gani, kan mata gani. Kuma na ganta ba ɗaya ba biyu ba, ba uku.
Tana wannan bin motoci da shauransu har masallaci ta tsaya.
Ba labari aka mun ba. Har gurin cikosan motoci.
Eh, jama'a ku taimaka mun.
Gurin jama'a gurin cikosan motoci idan dogon mota ta tsaya da mutane ta ɗauko fasinja.
Wallahi. Eh, eh, eh.
Ta leƙa ta taga tana a taimaka mata.
To shi ke, na gode.
Eh, a taimaka mata.
Na gode.
Eh, to madalla fa, to madalla.
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Madalla.
To ni zan juya.
To, na gode, na gode, na gode, na gode.
Eh, ni zan juya. To madalla, godiya nake ko to madalla. Allah ba zumunci, Allah ba zumunci.
Abu yanzu dai an daina kawo buruji.
Allah ba zumunci. A to muruci kuma ai ka san yanzu ba lokacin sa ba ne yanzu.
To, to ba komai.
Eh, ba lokacin sa ba ne. Idan yayi za ka kawo in Allah da.
To, na gode, na gode, na gode.
To ina baka lafiya, na baka lafiya. Yawwa.
Ayuba, ya aka yi lafiya? Menene faru? Me ya faru ne? Saniya? Ah, kare? Kare ne rikita.
Amma ba shi da hankali wannan ko?
Hanka lafiyarsa kalau. Ayuba, kwantar da hankalinka Ayuba. Kwantar da hankalinka.
Kada Allah sai wani tafi ka bashi.
A ya zan bar shi, ai ba zan bar shi ba, dan uwana ne, zo mu tafi. Zo mu tafi Ayuba, zo mu tafi. Ya firgita.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Daga ina kike ne?
Na je nan bayan gidan ƙawata. Ƙawata dai da ka sani.
To, kin tambaye ni?
Zumunci ne. Kwana biyu ne na ga bata leƙo ba, shi ne nace. Bara in je in ga ko lafiya?
Abin nan da kike yi, abin nan da kike yi, za ki ga laifinsa ko rashin laifinsa duk za ki gani. Ki kama hanya, ki kama na fita ki ba ki kama hanya ki fita. Ki ta yawo a unguwa kina yawo ki shiga gidan nan ki shiga gidan nan. Ko kunya ba ki ji? Kina mata aure? Kina yawo dungudu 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 ki shiga wannan guri dungudu dungudu da ke. Ko? Yanzu shekaran jama'a haka na zo wurin nan ba kya nan.
Ai zumunci yana da kyau ko a musulunci ma. Sai an faɗa a aure tukunna. Ko a ina ma an san ai zumunci yana da kyau. Sai faɗa kake min daga ƙwata.
Ke kalle ni da kyau. Ba a faɗi zumunci a wani ɗaurin ƙwari ba. Abubuwan da aka sai da aka zana abu zai ci da ita, zai shayar da ita, zai ba ta sutura, zai ba ta wanda kika rasa a gurina. Sannan na ce na yarda. Ko ce ke manya na suka ce sun yarda suna ka ɗaura aure.
Sai ka rasa abinci kake tafiya zumunci? Ba abin da na rasa, amma dole sai na faje na yi zumunci wallahi.
Kin san haka ba da na shirya nan na ce zan yi aure wata rigima ne da mai da ke ba.
Ba za ka yi auren ba ne.
Alan ka shigo?
An dafa shayi?
An dafa komai da komai duk suna ɗaki.
To kin ga bare nan da na kawo?
Duk na gan su gashi nan komai a aji.
To da ina zaki kin ɗauko hijabin ki na gado. Ina zaki?
Nan gidan ƙawata za ni.
Mhm. Ah, mhm. Me yayi me yake sai ki gama dalilin zuwa ki gida?
Haihuwa ta yi.
To.
Jaririn zan je in wanka.
Ke ce mai ma maɗanta wanka. Haihuwar ta wurin ta kai ne haihuwa ya kai bakwai. Amma duk can ba wanda ya mata mai jariri wanka sai ke.
To yanzu tun da na zo unguwar ai ni zan mai.
Haka.
Ƙawata ce.
Ke kin san abin da ake kira ban yadda ba?
Ha?
To ni na faɗa ban yadda ba. Abin da ke yawa. Yanzu ka shayi da kawo na ce ki haɗa mu. Yanzu na kawo na wuce na fita na dawo. An yi sallama ne. Gashi yanzu kin kama hakken fito.
Komai fa na haɗa yana ciki. Kawai ka shiga ka sha. Yanzu nan zan dawo ko minti yanzu nan ka shiga ka sha. Alan gashi nan yanzu zan
Zo nan, zo nan, zo nan. Tsaya. Bari ga miki ji. Don ki ji kunnen ki. Abin da yasa wallahi nake raga miki ne ƙyale ki. In fasa kwai yau ke kowa ya sani. Kar ki manta ki ce mahaifinki da mahaifina abokan juna ne. Tun ka a haife ki aka yi wannan haɗin aure, in mace ce matar ɗanka ne. In namiji abokinsa ne. Na riƙe wani alkawarin yau babu su a dandamalin duniya. Kafin mahaifina da su ya bar min gadin duk abin da nake ciki in zauna tare da ke. Sanda ya ginda ya mun na ce ba zan tsallaka ba. Shi yasa ne ƙyale ki ba da ke kai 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 ba yi ba. Ai kowa ya sani. Abubuwan da ke mun ya isa. Abubuwan da ke mun ya isa.
Amma dai yanzu minti 5 zan je in dawo. Jaririn na uba ya mai wanka ba waye zai mai. Aminiya ta ce malam gafi yanzu bara in je in dawo. Ka shiga shayin yana nan.
Kai. Kai. Kika ce ki hada komai. Kika ce ki hada komai gashi. Ko dafa ko dora shi a wuce ki ba. Ka ga can manza? Duk filin da haka share shi? Kai. Allah, Allah. Wannan bin iyaye da nake Allah ya gani. Wallahi, wallahi da ne maganin abu. Ni bari dafa.
Da shana. Oh. Ina ka samu harka haka?
Wani
Ne
wani ba ku abinci?
Sai ka aka ba mu.
Ya kake?
Har da kuɗi.
Waye?
Wasu mutane ne.
Amma gaskiya ta ji min.
Ya haka ba mu. Ai ban ƙoshi ba.
Kar ka ci musu.
Kar ka ci kai.
Ya haka?
Eh?
Ya haka kuma.
Kamar masu bai kamata ka ci masu ba.
Ba ku ci ba ku ci abincin da ba
Gaskiya bai kamata ci ba.
Bai kamata ka ci masu ba.
Saka mana abincin da kanku cinye.
Ku taimaka ku ɗan musu.
Ina ku samu malam.
Ka saki ƙugun ka saki hannunka.
Aka ƙarfe nawa tun ƙarfe nawa ba mu ci abinci ba.
Yanzu kuna neman sana'a.
Eh.
To abu ɗaya zan ba ku shawara.
Sai zani.
Ba abin da zai kawo kuɗi irin bara.
Fada.
Eh.
To ai shi kenan in dai za a samu kuɗi kawai ni shi kenan ba eh bara.
Bara.
To ba za ka yi ba ne ba?
Bara.
Ba za ka yi ba?
Eh? Bara.
To ba za ka iya ba ne ba?
In yi bara?
Ba za ka yi baran ba?
Za mu iya. Za mu yi fa. Ba shawarar shi muke nema ba. Ba shawara muke nema ba. Za mu yi. Ka ji ko?
Yaya?
Kar ka ci musu.
Sammun mana.
Na.
Kar ka ci musu.
Kis.
Ba ku sha ba a can da kuka je?
Ba mu samu komai ba, sammu wani. Za mu yi, ka gane da in dai bara ce za mu yi.
Ni dai bara.
Nuna mana yadda zai yi, nuna mana yadda za mu yi.
Ba mai sauƙi ne kawai tuƙewa za mu yi mu je mu nuna muku wani.
Mu je ka nuna mana. Ayuba.
Ka je kawai.
Zo mu je mu rabi.
In je?
Je.
Mu yi abin nan.
In yi da je, a nuna mai yadda za a yi bara.
Ke ta yadda?
A ba matsala mun ka je kawai. Ka je.
Ke ta yadda?
Ai in za mu samu kuɗi shi kenan. Mu burin ba kuɗi suka fito nema ba.
Wani rage mu abincin nan.
Ayuba. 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 Ayuba.
Wallahi tallahi mata ta ne sallama. Kana da matsala na.
A ba zan samu zuwa ba gaskiya. A ba ta nan yadda dai ka sani ne. Allah ba zan samu zuwa ba. To na bar gida haka? A ba zan kamata bar gida haka. Zan kira ka. Yaya? Ciki ne kuma yau? Sai ki zo gaban sa ki zauna. Subhanallah. Hankali ba. Sannu? Allah so. Sannu. Ke kinga, na baki san da zuwa. Ke baki ce ko me baki na wani wash wash. Ni kiya da mutum.
Me mota ne ya buge ni.
Mota. Ke ga Allah, bai Allah. Ya mun ce ki ga gaskiya. Mota ne ko babur ne ko keke ne ko jaki ko doki ko kuma a daidai sau.
Ni ban ma san me ya buge ni ba. Kawai ni dai na ji abu.
Ayya ayya.
Na ji ni a ƙasa, ni na zaci ma duk karyewa ne wallahi.
Ko eh ba a radu bace tun da dai ba a samu wani abu nan ba. Allah sau. Alo? Ya ce zan zo mu tafi. Ƙwarai. To, kashi ta dawo. Sai ka kula da gidan kuma dole girki ta yadda abubuwan da ya kamata a yi. Dama ai wai oh ni ita ma bata san ko ma me ya same ta ba. Na tambaye ta bata san ma ko me ba. Asibitin asibiti da aka da ka ba wannan ba. Kai ga nan dai zuwa. A asibitin wa me na zo. A asibiti kyau.
To me kake nufi malam, ba za ka kai na asibiti ba kake ƙoƙarin?
Ai ba da ke nake magana ba, da abokina nake magana.
To ni yanzu da kai nake.
To ni da ni. Me yake nufi a yi?
Asibiti ga.
Asibiti a waje ki kuma daga waje ki, ni a cikin gida nake na kula da gida.
To tsautsayi ba yana kan kowa ba.
To me yasa kika zo da baki je asibitin ba? Ai asibiti ba a gida yake ba, a waje yake. Can inda kuka yi abun ku da sai ki je asibiti. Sai da kika zo nan gida kuma sannan ni kuma da gida bai tsare gida? Eh? Kashi 70% kula da gida nake. Ni ke girki, ni ke komai.
Yanzu ka kai ni asibiti ka yi laifi. Malam, kar ka fita, ban da lafiya.
Kan fita.
Ina za ka je?
Na zo shi. Da kika fita ki gaba da kike ce. Ba abin da ban ga miki game da yawo, fitar yawo da kike. Ba abin da ban faɗa miki. Ba za ta wani ishirin da shida.
Ya Rasulullahi, kun biyadi wa tadarakani wa anta abi. Ya Rasulullahi, kun biyadi wa tadarakani wa anta abi. Ya Rasulullahi, husiyadi wa tadarakani wa anta abi. A ba mu saboda manzon Allah. A ba mu ma mu samu, a hana ma mu samu. A ba mu dan girman Allah. Kuma bakin ciki kan da sai mun ci wai. A taimaka mana dan girman Allah. A taimaka mana ya Rasulullahi. Wato ya ba ni na. Dai kina mu. Ababuwa ne. Ba na gaci ma. Ya Rasulullahi. Annabi Muhammad, a taimaka mana dan girman Allah. Allah saka da alheri, sai kirka cewa an bayar. Ya Rasulullahi, a ba mu ma mu samu, hana ma mu samu. A taimake mu dan girman Allah. Idan ka so ka ba mu, amma ka ki ka ba mu. A taimaka mana dan girman Allah. Dan wani a taimaka mana. A taimaka mana dan girman Allah. Ya Rasulullahi annabi Muhammad.
Saboda manzon Allah. Saboda manzon Allah. A hajiya, a taimaka mana saboda manzon Allah. Allah ya karɓa. Allah ya karɓa. Saboda manzon Allah. A'a, ba tuwo muke so ba, kuɗi. Yawa. Allah ya karɓa. Saboda manzon Allah. Allah raba ka da duniya lafiya. Allah ya raba ka da makiya lafiya Alaji. Allah ba za su karɓa ba wallahi. Saboda manzon Allah. Wa ya niyya? Wa ya ce na ma ya gama lafiya da duniya ba mu saboda manzon Allah. Wa ya niyya ba mu saboda manzon Allah. Saboda manzon Allah. Ba mu saboda manzon Allah. Saboda manzon Allah. Ba mu saboda manzon Allah. Ba mu saboda manzon Allah. Ba mu saboda manzon Allah. Saboda manzon Allah. Wala ba mu saboda manzon Allah. Saboda manzon Allah. Saboda manzon Allah.
A kamar dai yadda muka fitar da wurin haka za mu. Insha Allah. Ai ba sake ba. Ai ƙara mu yi sosai. Ku na gode sai wata zan ci abinci ne. Wallahi. A. Kun zauna. Ko kina na gajiya. Kin ga ayya kin ga na dan daɗe ko? Ba ni ba zan ci abinci. Ai mun yi magana da shi. Oh, shin kina zaune a gida. Kina zaune a gida ba ki zaune ba. Sharar motar ma ya gagara. A'a, ba ki da lafiya ko? Jin daɗi yakan ba da yawa ba a jin daɗi. Me yasa kike ne haka? Kai, kai, kai. Ai da muna nan waje. Daga can ka kwana. Daidai nan. Ya kusa nan. Za mu ƙara so. Nai da shi mu ƙara so nan ma. A zan samu ko abin tabawa. Ya ce sha ruwa ya ki. Muna can muna bin bashin sukan na kuɗaɗen namu ba su ba mu ba. Za ba su ba mu ba. Muna nan kusa muka tsaya ai. Kai jama'a. Yawwa. Ya ɗauko min abinci mana ko kin bin shi faɗa kin yi komai ba ki ɗauko min abinci na ci ba ko? Eh?
Wallahi yau ban yi girki ba. Ni ma yunwan nake ji, so nake in ci abinci.
Tun na kalle ki haka na ga gashi nan kina ta wani rawan jiki karkarki wannan ki wannan na san ba banza ba. Kira ma zaune ke ko? Har da lafiya dai haka ke wallahi aka ce ni ta zuwa. Na san wanda yi.
Ina kuɗin ne? Fito da su. Ki hankali fa, kin san nan kuɗi da su da tsirara marabar su kaɗan ne. Ta yana haɗawa, ta yana haɗawa, ki taya na haɗawa uwa ne.
Bara tana garawa.
A'a, tana garawa gaskiya. Ta fi taya garawa. Kai in tayo maka.
Ya kai shiru.
A'a. Ai jira ki nake ki ƙarasa kawo sauran ko?
Wani sauran kuma?
A'a, wai kina nufin abin da muka samu kenan tun da muka fita?
To fa ai da tare muke da kai.
Ina zuwa.
To na zan ɓoye kuɗin.
Ke uwa niki ne daga ni ina wannan farfar ɗin fa, na fa san me ake fa, na fa sani fa. Kar ki ɗauka wai ba na gane me ake, ina zuwa.
Ko kuɗi yanda suke yanda aka bani su haka na samu.
Ke wani kake daina mu hankali wajen ɗari ba 900 a cikin kuɗin nan.
To ni da ban ɗauko sisi ba, ban ɗauka ba.
Kar ki rena wallahi uwa nan biki fito da kuɗin nan ba sai na da keki.
To ba tare muke da kai ba?
Ina fa muke magana kina ta muryar shanu kike taimun. Ki fito da kuɗin nan uwani, ba na sa rashin mutunci fa. Da a kare kuɗin nan na rantse da Allah sai in miki rashin mutunci nan biki tsammani ba.
To ni ba inda na ajiye kuɗin nan kaga fa dama a nan nake.
Wani ki fito da kuɗin nan, na rantse da Allah zan zabga miki wannan sandar aka. Shikenan. Fito da su.
Ni dai iya abin da na san an ba mu kenan, iya abin da
Ba naira 900, ba naira 900 a cikin kuɗin nan.
900 kuma.
To shikenan. Duk lissafi, ni fa lissafi nake, duk abin da aka bayar sai na lissafi.
To yanzu
Ba za ki kawo ba kenan.
babu wani.
Babu ko? Babu ko? Shikenan, kin fita da fitarki.
To ba duka ce.
Wallahi kin fita da fitarki, na rantse da Allah naira ba zan baki ba. Kin fita da fitarki.
Amma ka san tun da dai muka fita ba mu ci abinci ba?
Kar mu ci, ni zan ci ai, gashi na samu wanda zan ci. Abun ma gabaki ɗaya da wani abun ma gara ka je ka ɗau bare.
To ku gobe ba zan fita baran nan ba, tun da haka ne.
Kar ki fita, wallahi sai dai ki mutu da yunwa.
Sai dai ka fita kai kaɗai.
900 ki wanke min 900?
To ya za a yanzu ba za ka ba abinci ba?
Ko sisi ba naira ba, ba zan baki abincin ba kuma.
In ga roba.
Ina tare da ke na ɗauka ashe cuta ta ma kike.